Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 16. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda nake ce muku. Da wannan tunanin Manal ta tura glass ɗin ƙofar a hankali ta shiga da sallamar da bata tunanin za ma su iya jin ta. Saboda yanda ta yi ta ciki-ciki. Don wani irin bugawa zuciyar ta ke mata da sauri da sauri wanda bata san dalilin hakan ba. Muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Amma haka ta danne tana ƙara ma zuciyarta ta ƙarfi. Sai dai kuma da alama sun ji sallamar tata ɗin. Don wasu a cikinsu sun amsa. Ta ji hakan ne a bayyane don ba kallon su take so duka ba. Sai ɗaya a cikinsu ya furta cewa, "Bismillah, za ki iya zama." Sannan da ta ɗan ɗago ta kalle su tana mai jinjina kanta, zuciyarta na ci gaba da bugu. Mutum uku ne da ke fuskantar inda za ta zauna kawai ta iya makallo cikin sakan 2. Wanda ke zaune kuma a kujerar da ke gefen inda take bata ko kalle su ba. Sai kujerar da ke tabbatar da ogan kan zauna yayin mitin, shi ma bata wani dube sa ba. Shi ma kuma kansa a duƙufe yake yana duba wani magazin kamar ma bai san da zaman kowa a wajen ba. Kujera ɗaya ta ja ta zauna, zuciyarta na mamakin ai mutane biyar ne ta ga sun shigo. Ya aka yi ta ga kusan mutane takwas a nan? Rashin mai bata amsa ya sa ta shiga gaida su, amsawa duk suka yi. Sai dai kuma bata ji wancan ɗin ya amsa ba. Shiru kamar na mintuna 2 kafin ɗaya a cikinsu ya fara yi mata tambaya. Babu koɗar a tattare da ita ta amsa masa. Kansa ya jinjina sosai, dukkansu suna ta mamakinta. Wanda ke tsakiyar shi ma ya jefo mata tasa tambayar. Nan ma ta sake ba su babu ko ɗarɗar. Dukkansu kam sai da suka sake dubanta wannan karan saboda jarumtarta da kaifin basira da suka yi mata kallo ɗaya a bayyane. Sai dai abin da ba su sani ba, dannewa kawai take yi. Dan tana cikin wani hali da ita kanta ta gagara bashi fassara. Gashi a masu intabiyu ɗin ba wai baƙaƙen mu ba ne, balle ma a ce Hausawa ne. Hausawa biyu ne kawai a cikinsu, sai CEO ɗin da har yanzu bata ga fuskarsa ba. Amma dai hannunsa da ke sakale da wani shegen dizainan agogo da zoben da ke neman harmutsa tunaninta na azurfa, ya nuna shi ɗin baƙin fata ne. Duk da kallon fisha ta yi masa kawai. Na ukun ne dai bai ce komai ba tun ɗazu. Yanzu a cikin harshen Turancinsa mai fita da harshen Chinese ya furta cewa, "Wow, you are amazing young lady." Sai kuma ya fara tafa mata. Su ma sauran tafa matan suka fara yi suna mai kallon boss ɗin nasu da har yanzu bai tanka ba. Bai ma mai da hankalinsa a kansu ba, yana ta duba magazin ɗinsa hankali kwance. Ganin dai ba shi da niyyar kula su sai suka haƙura suka daina. Sun ba da takarda da kayan aiki a kan ta zana agogo a nan take. Zanen da ya matuƙar ba su mamaki da ƙayatar da su. Daga haka fayil suka tura mata da yi mata bayanin za ta cike ta yi sanin take a nan. Bata musa ba ta ja fayil ɗin gabanta. Tana ɗan dudduba abin da ke ciki kafin ta shiga gudanar da duk abin da suka buƙata, zuciyarta na mata wani irin sanyi ƙalau. Don kuwa dai sun tabbatar mata da ɗaukar ta aiki ne. A can ƙasar ranta kuwa tana mamakin nasu tsarin. Daga intabiyu a take a wajen kuma babu batun ka je ka jira sai a tabbatar maka da an ɗauke ka aiki. Haka dai ta gama cike komai tana zancen zucin ta ba su. Bayan sun dudduba suka miƙa wa ogan nasu, sai dai a yanzu ya ajiye magazin ɗin ne ya fara duba fayil ɗin. A karo na farko oga kwata-kwata da ya kamar babu shi a wajen ya ɗago kansa. Bayan kammala komai na duba fayil ɗin. Cikin wani irin dakewar murya ya jefo mata tasa tambayar da ta tilasta ta kallonsa. A yanzu ba bugun zuciya kawai ta ji ba. Zuciyarta ce gaba ɗaya za ta iya cewa ta tarwatse a dalilin kallon ido cikin ido da suka yi ma juna. Suma, ɗaukewar numfashi, ko gushewar hankali ko tsatsagewar zuciya. Bata san yadda za ta kira yanayin da ta tsinci kanta a wannan lokacin ba. To fa jama'a, me yake shirin faruwa a nan? CEO na Muwat Kamfani da Manal? Kuma je zuwa yanzu wasan na ainihi zai fara. Yanzu ne za a fara da duka ɓangarorin insha Allahu. Fin mintuna 2 suna ma juna kallon tsakiyar ido babu ko ƙiftawa.
Yayin da sauran suka yi sakare su ma suna kallon su da mamaki. Da wani irin shegen salo CEO ɗin nasu ya juya mayan only eyes ɗinsa masu matuƙar haske tamkar madara da ke cikin haɗaɗɗen siririn farin glass tas. Tare da kau da kansa gefe na fussar da wani irin huci. Sai kuma ya sake dawo da idanuwan nasa kanta cike da barazana da isa da basarwa ya furta cewa, "Miss Manal, amsa my question." Duk da cikin nutsuwa da sassanyen murya ya furucin. Sai Manal ta dinga jin kalaman ɗaya bayan ɗaya suna mata wani irin amsa ko da tartsatsi cikin kunnenta. A can kuma sama ƙololuwa. Ga wani irin sanyi yana saukar mata a gaban jiki da ƙasusuwanta. Tamkar yanayin yammaci ko safiya a lokacin tsananin hunturu irin na ƙarshen Janairu ɗin nan. "You are not serious, Miss Manal." Ya faɗa cikin gizago da nutsatsen sauti mai cike da aji yana ɗan buga desk ɗin da ke gabansa da yatsu biyu. Firgititik Manal ta dawo hayyacinta tamkar wadda aka farkar daga bacci. Sai dai har yanzu sanyin nan na ci gaba da ratsa ta tun daga samanta har kan yatsun ƙafafuwanta. Sam ba ta san yadda aka yi ba ta buɗe kyawawan leɓɓanta cikin dakiya da tarin nutsuwa. Ta ba shi tasa amsar tambayar. Har lokacin kuma idanuwansa na a cikin na juna. A karo na biyu shine ya sake kau da kan nasa. Sai kuma ya ɗan yamutsa fuska tare da ɗan ɗaure ta ya mai da hankalinsa a kan sauran da suke jigum-jigum suna kallon ikon Allah. Duk da kuwa wannan ba sabon wani abu ba ne a wajensu ba. ‘Yan mata da yawa a kamfanin sun jima da mutuwa akan boss ɗin nasu. Haka ma masu shigowa domin business sun shiga fiye da irin yanayin da Manal ɗin ta tsinci kanta a yanzu. Ba kuma wai don ogan nasu ya fi sauran maza ba ne. Ba don ya fi kowa kyau da iya ado ba ne. Ba don ya fi kowa dukiya da cikar kamala ba ne. Kawai dai Allah ya ba shi farin jini da wani irin kwarjinin da ko su kansu mazan yana cika musu waje. Duk da kasancewarsa yaro matashi wanda bai wuce shekara 30 a duniya ba. Boss ɗin nasu na da wasu qualities da mata da yawa ke buƙata a tattare da mazan zamani na wannan ƙarnin. Duk da dakewarsa da kamewarsa da ƙasaita, hakan baya hana 'yan mata kawo masa hari ta kowace kusurwa ba. Ko da yake kuɗi fa babu abin da ba sa saka matan wannan zamanin. Kai ba ma mata ba, kowa fa a wannan ƙarnin ya koma girmama matsayin bawa da abin da ke hannunsa ne kawai. Sai kana da motsi ake yi da kai, sai ka zama wani ake girmama ka da son raɓarka. Da zarar baka da su ko sun bar hannunka sai kaga kowa ma ya janye jikinsa. An zubar da kai a kwandon shara. Saboda dama can ana maka soyayya da girmamawar ne saboda kana amsa sunan wani ne. Miƙe wasu ta saka tunanin nasu katsewa. Document ɗin ya tura gabansu tare da miƙewa da kyau yana haɗa rigar suit ɗinsa. Kana ya saka botirin da ke jikinta ƙwaya ɗaya tak. Ba tare da ya sake kallon inda Manal take bai nufi hanyar fita yana faɗin, "Za ta fara aiki da mu gobe insha Allahu." Daga haka ya fice abinsa cike da takun mazantaka da ƙasaita har ma da gayu na matasan wannan zamanin. Musamman irinsa da ke ji da kansu da manda a gidan sanyi. A lokacin da Manal ke Muwat kamfani domin yin intabiyu. A can Kaduna su Dadi ne ke shirin miƙa kuɗin auren Yazid ga mahaifin Nazifa ɗiyar Anti Sabuwa. Saboda matsawar Hajiya Yaya akan al'amarin. Ganin abin na neman zama wata fitinar kuma a tsakaninsu, Ammi ta saka baki tana roƙon Dadi. Dan ya ce shi fa sai ƙarshen shekara. Da ƙyar dai ya amince za a kai ɗin bayan ita kanta Ammin ya gaya mata baƙar magana. Duk da abin ya mata zafi sai ta murmushi kawai ta ƙyale sa. An kai kuɗi inda suka samu tarba ta musamman kamar wasu bare. Dan abin har mamaki ya ba ma Daɗin. Amma sai ya danne kawai aka yi gaisuwar mutunci. Dama shi ne da amininsa Alhaji Sunusi na Zaria, sai makwabcinsa Alhaji Isa da wani abokinsa Alhaji Suleiman. Abin da ya sake ɗaure musu kai ana maganar tsaye da date. Sharafa mahaifin Nazifa ya ce ai wata ɗaya ma ya isa. Dan shi a shirye yake dama. Kallon kallo aka koma yi a tsakanin su Daɗi. Sai dai babu wanda ya ce komai sai Alhaji Isa ne ya ce masa, "Amma Alhaji ko dai a ɗan ƙara. Ko kuma shi Alhaji Usman ɗin aje ta nashi ɓangaren ko?"
Sharaf mahaifin Nazifa ya ce, Alhaji, ba za ka gane ba. Yanzu idan ‘yarka ta samu mijin aure ba a sanya wallahi. Mu da Alhaji Usman ai duk ɗaya ne, kawai a taimake ni a ya. Kai, ko auren ne a ɗaura, to daga baya sai a yi bikin. Rasa abin cewa suka yi su dukkansu, sai Daɗi ne ya ɗan girgiza kansa kawai. Kuma ya gyara zamansa tare da faɗin, shi kenan, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Amma bayan wannan ɗin shi yaron akwai wata. Ita ma idan an yi an gama na wannan ɗin, kamar da wata 5 haka sai a yi na waccan ɗin. Na so ma a yi gaba ɗaya ne a huta, sai kuma lalura ta gifta. Shi ciwo ya wuce komai a rayuwa, shi yasa sai aka ɗan ɗaga natan, za a fara da wannan ɗin insha Allahu. Ɗan jin baban Nazifar yayi, sai kuma zuwa can ya saki guntun murmushi tare da faɗin. Babu damuwa Alhaji Usman, ai duk gida ne, tunda dai ita ma ɗin ai ta gida ce. Allah ya kai mu lokacin. Da amin dukkansu suka amsa baki ɗaya. Daga haka suka ƙarasa abin da ya rage, aka bar saka rana a matsayin wata 2. Suna fita a gidan Hajiya Sabuwa da ke laɓe ta afko falon. Rungume mijin nata ta cikin farin ciki, shi ma murmushin ya a ransa yana faɗin. Wannan farin cikin nawa ne ba naki ba Sabuwa. Dan lokaci yayi da zan maida ma Alhaji Usman martani. Lokaci yayi da zan ƙwaci abin da ya hana ni a baya da ƙarfin. Lokaci yayi da wasan na gaskiya zai fara a tsakanina da shi. To fa masu karatu, shin me ke tsakanin Alhaji Badar mahaifin Nazifa da Daɗi? Ko dai ku zo mu je zuwa mutane na. Wai hawayen nan ba su isa haka ba ne Manal? Tunda muka taho kike ta sharar hawayen nan, ina ta magana kin ki cewa komai. Kin san ko yanda zuciyata take bugawa da wannan yanayin naki? Please tell me, is something boring you? Wani abu suka faɗa miki mara daɗi ne? Ko ba za su ɗauke ki aiki ba ne suka ce? Yanzu ma komai kin cewa da shi ta yi, sai hankalinsa ya ƙara tashi matuƙa. A haka suka iso gidan Shahida. Ko fakin kuma bai gama yi ba ta buɗe mota ta fita, shi ma saurin fitowar ya sai dai har ta shige abinta. Shi ma saurin fitowar ya sai dai har ta shige abinta cikin sassarfa da ɗan gudu-gudu. Hankalinsa ne ya sake tashi. Sai kuma ya rasa ina ma ya kamata ya kama. Kamar zai bi ta sai kuma ya dakata. Ai hakan ya fi sau uku, sai kuma ya koma cikin motar da sauri ya mata ki ya bar gidan. Wani irin gudu ya shiga shararawa da ya kawo Samawat kamfani cikin ƙanƙanin lokaci. Yana shiga kai tsaye ofis ɗin boss ya nufa. Ko jiran assistant ɗinsa ya masa iso bai yi ba yanzu. AS ɗin ne ya biyo sa yana ƙoƙarin tsai da shi da sanar masa boss ya ce kada a bar kowa ya sake shigo masa. Sai in har shi ne ya buƙata. Amma sam Arke bai saurare shi ɗin bai afka ofis ɗin kansa tsaye cike da haushi kuma. Shi dai shi kuma ƙoƙarin sake sanar ma Arke yake cikin damuwa da tashin hankali. Dan tun da yake aiki a ƙarƙashin ogansa bai taɓa ganinsa a wannan yanayin na yau da ya gansa ya fito daga conference room ba. Ya kuma tabbatar ba ƙaramin abu ba ne zai saka shi cewa kada a bar kowa ya shigo inda yake ɗin. Daga shigowar Arke har ta AS ɗin nasa da abin da yake ƙoƙarin faɗa ma Arke ɗin duk a kunnensa ne. Dan yana tsaye jikin ƙatoton ƙayataccen gilashin da aka yi ma kusan kowane bango na kamfanin gabaki ɗaya ado da shi. Hannayensa duka biyu a cikin aljihunsa suke. Ya zuba ma harabar wajen kamfanin idanuwa. Ko ma na ce ƙayatattun gine-ginen birnin Abuja. Sai da ya ba su kusan mintuna 3 kafin ya ɗan juyo kamar mai fama da ciwon wuya. Kana ya zuba musu idanuwa su duka biyun. Sai kuma ya wani watsa musu wani ɗan iskan kallo ya ɗauke kansa. Hakan ya sa asistan ɗin nasu ƙoƙarin kare kansa cikin rawar murya da damuwa. Amma sai ya masa alamar da ya je da yatsunsa guda biyu cike da salo. Kai AS ɗin ya jinjina masa cike da girmamawa yana mai haɗiye abin da ya so faɗar. Ko da ya fice ya rufe musu ƙofar sai ya sake mai da kansa ga abin da yake kallon a waje. Ba tare da ya yi magana ba kamar yadda shi ma Arke ɗin bai yi magana ba har lokacin. Iska mai ƙarfin gaske Arke ya wani irin fesarwa da alamar tsantsar takaici. Sai kuma ya sake takowa cikin ofis ɗin sosai har inda yake, shi ma ya tsaya kamar yadda yake a tsayen ba tare da ya kalle sa ba ya furta cewa. Me yasa tun farko ka yadda za ka ɗauke ta aiki cikin girmamawa da darajawa?
Amma ka saɓa hakan. Ka san matsayinta a wurina kuwa, AA? Idanuwansa da suka kaɗa sosai ya lumshe su, sai kuma ya saki wani ɗan siririn tsaki mai ɗan sauti wanda har Arke sai da ya ji. Shiru na tsawon mintuna 4, har Arke ɗin ya sake ƙulwa da haushi ya fidda ran amsawar tasa. Sai kuma ya ɗan karkato da kansa ya dubi Arke ɗin. Shi ma juyawar ya kalle sa sai kuma suka juyawar ya kalle sa suka yi ma juna kallon ido cikin ido. Kowane ƙwayar idanuwansa na ba ma ɗan uwansa daidai da amsar da yake buƙata, ko nemar mata fassara da fashin baƙi. AA ɗin ne ya fara janye nasa, yana sakin wani lalataccen murmushi a karo na farko mai kama da rainin hankali ko kuma tsantsar takaici. Sai kuma ya maida fuskarsa ya tsuke tamkar ba shi ba. A dakensa a karo na farko cikin muryarsa mai zurfi da amo ƙasa-ƙasa ya furta cewa, "Cool down first. Let talk when you are ready. Right now I need to be alone." Wani irin zuba masa ido Arke ya cikin takaici, sai kuma ya saki murmushi mai ciwo. Shi ma da ya sake bayyanar da tsantsan ɓacin ransa. Juyawa yana kallon AA ɗin da ya sake mai da hankalinsa gaba ɗaya ga kallon garin. Tauna leɓɓansa ya shiga yi da ƙarfi kafin ya juya ya fita a ofis ɗin ba tare da ya sake cewa komai ba. A yanda ya ɗan bugo ƙofar ya sake saka AA lumshe idanuwansa daga inda yake kuma bai juyo ba. Arke da ya fita bai ko kalli AS ba ya shiga lifta. Har zai danna sai kuma ya fasa ya fito. Doguwar hanya ya bi sai gashi ya fito ta wani waje da ke da jere da ofisoshi har guda biyar. Ofis na biyu ya yi knocking, kai tsaye aka ba shi izinin shiga don duk wanda ke cikin ofis ɗin yana kallonsa ta hanyar kyamara. Ɗaya daga cikin wanda suka yi ma Manal interview ne. Saka wace da murmushin da ya ba mu Arke ɗin mamaki ya tarbe sa. Bayan ya nuna masa wajen zama zai miƙe ya ɗauko masa wani abin ya dakatar da shi. "Dr. Mustapha, thank you, ba sai ka kawo min wani abu ba. Mu yi magana kawai mana." Dr. Mustapha ne ya murmushi kana ya ce, "To Allah dai ya sa lafiya." Dr. Mustapha ya faɗa yana komawa ya zauna a mazauninsa. "I'm sorry, na san doka ne a kamfanin nan abin da zan tambaye ka. Amma ina neman alfarmar sani sakamakon wani dalili mai ƙarfi. Please, yarinyar nan da kuka yi ma interview yanzu yanzu wani abu ya faru da ita ne a wajen ku? Ko kuma aikin ne bata samu ba?" Ajiyar zuciya mai haɗe da murmushi designer director Mustapha ya saki. Sai kuma ya girgiza kansa. "No doctor, babu wani abu da ya faru gaskiya. Hasali ma an bata aiki don har CEO ya bata damar fara zuwa gobe idan Allah ya kai mu."
Humra, original humra, wato nurul kalbi, hasken zuciyar miji. Wannan humra in kina shafa ta ko mijinki bai zai taɓa jin ƙanshin da ya yi mai daɗi ba sama da taki, sama da naki. Wannan gaskiya amma ta mallaka ce, saboda duk ki shafa ta wallahi sai namiji ya neme ki da izinin Allah. Duk kika shafa ta tana da sirrika a cikinta. Wannan humra da kike gani, wannan hasken zuciyar miji, wannan nurul qalbi da kika sani, in kika yi amfani da ita, yar uwata, garke ma cuce oga in kina al'ada ki amfani da ita. Gaskiya kake cuce shi, saboda wannan nurul qalbi da kika gani, wannan humra ta nurul qalbi, in kika yi amfani da ita, habba ma sai ya zance muku ba, kawai dai ku shafa ta. Amma namiji ko bai da lahiya, ko gaba ne bai tashi sai ya tashi. Da zaran ya sunsuni ƙanshin ki sai ya tashi, kuma sai ya yi mu'amala da ki, kuma sai ya ji yana bala'in son ki. Wannan humra ta nurul kalbi, yar uwata, wannan tana tare ba normal humra ta ba, akwai sirrika a cikinta sosai. Kuma in zaki shafa ta zaki karanta malakin nasu ƙafa bakwai, ki tofa a hannunki, sannan sai ki ɗan ɗiba sai ki shafa, sai ki ce Allah ka mallaka min mijina a tafin hannuna. Zo ki ga gigicewa da rikicewa, zo ki ga yanda ake sabbatu, yanda za a maƙalƙale ki, ba a son ko kaɗan ki ɗaga. Wannan humra ta nurul kalbi duniya ce.
Ga masu buƙatan waɗannan ingantattun mallakokin, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira a kan lambobinta kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070.
68558096 ko kuma 081 42 80 0199, wato 08142800199.